Ai na yi muku wannan bayanin so da yawa cewa shi wannan wari da yake fitowa daga baki ba daga baki yake fitowa ba, yana fitowa ne daga tumbin mutum. Idan mutum yana da ulcer, wadda ulcer ta zama riƙaƙƙiya, zai iya samun wannan matsalar. Wani ma ba wai yana da ulcer ɗin ba ne, amma in dai yana da matsanancin dattin ciki zai riƙa fito da wannan warin. Shi yasa duk abin da za ku siya na goge baki, in dai mai ne wanda yake goge haƙori, za ka ga ba za a samu wani canji ba. Mutum zai kira ka ya ce maka na sai maganin goge baki, na sai makilin, har minti nake sawa. Wata ta ce maka malam in zan fita cikin mutane cingam nake siye mai ƙanshi in sa a bakina ina taunawa. Wani ya ce in zai tafi masallaci sai ya sa tomtom ya kaza ya kaza. Yallaɓai, mun sha gaya muku shi wannan wari ba daga dadashi ko daga haƙori ko daga harshe yake fitowa ba. Wannan warin yana fitowa ne daga tumbin cikinka. Idan ya huro ba wani abu da ya ba abin da zai iya tsayar da shi, ba kuma ta inda zai fita sai ta baki. Shi yasa idan ka buɗe baki kai magana sai a ji kamar an buɗe masai ko kuma kamar an yi rihi an yi tusa. Kai kanka kana zaune in kai hamma sai ka ji wani irin sircin wari yana fita. Menene maganin wannan matsalar? Mun sha baku magunguna da yawa akan irin waɗannan matsaloli wanda suke jawo irin wannan warin baki. Akwai wani garin magani da ake kiran shi garin ice ko kuma mu ce garin ganye na runhu, garin ganyen runhu. Idan mutum zai same shi sai ya daka shi. Idan ya daka shi ya zama gari, sai a ɗibe shi sai a haɗa shi da garin kanumfari kaɗan, sai a zuba a ruwan zafi kamar tafasasshen ruwa. Idan aka zuba sai a bar shi sai ya ɗan huce, sai ka riƙa sha kafin ka ci komai ko kafin ki ci komai. In Allah ya yarda ka ci gaba da yin wannan, za ka yi tsawon wato wata guda kana yi. Wannan warin da yake fitowa daga cikin tumbinka in Allah da sai an neme shi a rasa. Da kuma wanda yake buƙatan haɗaɗɗe wanda aka haɗa wanda za ka yi amfani da shi sai ka tuntuɓe mu. Wannan ba ƙaramin matsala ba ce wadda take jawo mutane, musamman masu shiga cikin mutane, masu hulɗa da mutane, sukan jawo mutum naƙasu. Wani sahun sallah ma za ka ga baya iya haɗawa. So ga wanda dai suke buƙata ɗin zai su yi mana magana. In Allah ya yarda duk inda kai magani na wata guda ɗaya, in Allah ya yarda wannan datti, wannan wari da yake fitowa daga cikin tumbinka za a neme shi a rasa. Shi yasa waɗanda suka sai ɗan Malaysia, dama tun farko na gaya muku na ce shi yana amfani ne ga dattin haƙori, wato cin zanzanan haƙori, tsutsa haƙori, haƙori mai kaza, duk abin da ya shafi haƙori shi ɗan Malaysia a nan yake gaba yake baza capacity shi. Ka ci goro ne, ka ci sigari, me kake ci, in dai abin da ya shafi dattin haƙori ne, shi ɗan Malaysia inda yake nuna ƙwarewarsa kenan. Ya ƙara ma haƙorin haske, ya ƙara ma haƙorin ƙarfi, ya ƙara ma haƙorin lafiya. Shi ɗan Malaysia kun ji aikin shi. Shi kuma wancan taimako da muka ba da mun ce muku na sha ne domin matsalar tana daga cikin ciki. Ɗan Malaysia yana nan dai shi ma yana surace ga masu sari da suke ta magana. Duk inda kake a duniya wannan makilin ɗan Malaysia da muka tallata za ka iya sara kuma za ka samu amfani, sannan ko mutane za su ji daɗin shi. Sai mun ji ku.